Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Abinda zaka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon
Ina ma magana kana gaya min abinda zaka gaya min kenan?
Ina da ciwon zuciya.
Me yasa kake zagi?
Ina da ciwon.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?
Wallahi ba na zagin.
Me yasa kake zagi? Eh, me yasa?
Ba na zagin sa.
Ba akwai bidiyo ba da kake zagin gwamnan Kaduna?
Wallahi ba na zagin sa.
Ne?
Ba na zagin Ba na zagin Ba na zagin Ba na zagin sa.
Gwamna wasa ne? Ka zama gwamna mana. Dan iska shege. Kana mun musu? Kneel down, kneel down. Kai kneel down. Kai kneel down. Kneel down.
To masu kallon mu, wani yanki na bidiyon da aka zane Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda kenan, wanda kamar yadda kuka ji a cikin bidiyon an ayyana cewa gwamnan jihar Kaduna shi ya ba da umarnin a yi masa wannan ladabi. Kuma dai kafin mu gusa, ga cikakken wancan bidiyo.
Tana play. Tana play. Ya ka bismillah.
Me sunanka?
Sunana Abdulmajid.
Yana clear, Abdul?
Yana clear.
Me yasa kake zagin mutane? Kai dan wani gari ne?
Ni dan Kano ne.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi?
Ina zuwa mana. Ni na zagi gwamnan Kaduna?
Me yasa kake zagin shi?
Ba maganar zagi
Me yasa kai dan Kaduna ne?
Ni ba dan Kaduna amma dan Najeriya ne, ni dan Arewa.
Me yasa kake zagin shi?
Kuma Ba na zagin sa.
Abinda za ka gaya min kenan? Ba ni bulala na, abinda za ka gaya min kenan?
To me kake so ga?
Abinda za ka gaya min kenan?
Kai, ina fa da ciwon suga.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini.
Eh? Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Ko bani? Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon
Ina ma magana kana gaya min abinda za ka gaya min kenan?
Ina da ciwon zuciya.
Me yasa kake zagin shi? Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?
Ina da ciwon. Wallahi ba na zagin sa.
Me yasa kake zagin Eh? Me yasa?
Ba na zagin sa.
Ba akwai bidiyo ba da kake zagin gwamnan Kaduna?
Wallahi ba na zagin sa.
Ne?
Ba na zagin Ba na zagin Ba na zagin Ba na zagin sa.
Gwamna wasa ne? Ka zama gwamna mana. Dan iska shege. Kana mun musu? Kneel down, kneel down. Kai kneel down. Kai kneel down. Kneel down.
Ina da Ina da siga.
Kneel down. Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?
Ina da ba na zagin.
Eh? Me yasa?
Ayi haƙuri.
Shege kawai kana zagin gwamnan Kaduna? Kai ɗan Kaduna ne? Kai ɗan Kaduna ne?
Na daina. Na daina.
Kai ɗan Kaduna ne? Are you from Kaduna State?
Na daina.
Za ka riƙa zagin shi wahalar da muka yi.
Na daina. Ayi haƙuri.
Duk ƙoƙarin da ku gani ba.
Ku yi haƙuri.
Idiot.
Ku yi haƙuri.
To sai dai tuni Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamandan ya magantu dangane da wannan lamari a wani sabon faifan bidiyon na daban, ta yadda ya cikakken ƙarin haske dangane da abin da ya sani dangane da wannan lamari. Kuma dai shi ma ga bidiyon kamar haka.
Wannan kusan duka da kuke gani, 'yan sanda ne suka yi mun shi, suka zo suka ɗauke ni, suka kama ni, suka samu handcuff, suka ce me yasa nake zagin Uba Sani. Kaga kenan Uba Sani ne isa aka yi mun wannan wulakancin, duka da bulala, duka da ko ina. Haka suka je bakin ruwa ma suka je suka ce za su kashe ni, su jefa ni a bakin ruwa a banza. To wannan duk abin da kuke gani dukansu ne, 'yan sanda ne. Daga ƙarshe bayan sun mun abin da suka mini suka sake ni, sannan na zo. Amma abin da zan iya gane, zan gane wasu daga cikinsu, sannan kuma zan gane wajen da suka zo suka ɗauki mukullin handcuff, suka ɗauki mukullin handcuff, suka kwaɓe mana handcuff. Daga ƙarshe kuma suka ajiye ni, sun mun wulaƙanci ƙarshe. Kaga kenan ma'ana Uba Sani ne isa a yi mun wannan, tunda shi suka ambata har suke cewa ma zan je wajen. Suka yi mun bidiyo suna duka na, suna bidiyo suna zagi na, suna cin mutunci na. To duk wannan abin da kuka gani dukan 'yan sanda ne, da bulala da hannu da ƙafa, haka suka dinga duka na.
To sai dai tuni gwamnatin jihar Kaduna ta barranta kanta da wancan ɗanyen aiki, wanda ta ce ba ta da masaniya akan lamarin, kuma za ta bincika domin tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata a kan wancan lamari. Kuma babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kaduna, Muhammad Lawal Shehu, ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar mai ɗauke da kwanan watan yau, wato 18 ga watan Yuni, inda ya ce babu shakka wancan bidiyo da ike yawo a kafafen sada zumunta babu hannun gwamnan a ciki, domin su ma dai haka suka gan shi. Haka kuma Muhammad Lawal ya ƙara da cewa gwamnatin su tana girma 'yanci na ɗan adam, kana tana tabbatar da adalci da ma daidaito a tsakanin al'umma. Haka kuma sanarwar ta ƙara da cewa tun da gwamnan jihar Kaduna ya hau kan karagar mulkin jihar, yana bawa dukkan al'ummar jihar dama su faɗi albarkacin bakin su dangane da halin da ake ciki a jihar tasu ta Kaduna.
A don haka tuni gwamnan ya ba da umarnin a gudanar da cikakken bincike domin a gano inda wannan al'amari ya faru, ta yadda zai zama an ɗauki mataki na doka kuma an bawa kowane ɓangare haƙƙinsa. To sai dai tuni ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ƙarƙashin jagorancin Kwamar AA Haruna Ayagi ta magantu dangane da wannan lamari, wanda ta ce za ta bibiya har zuwa magariyar tikewa.
To, sunana Kwamar Haruna Ayagi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa na reshen Najeriya mai suna Human Rights Network. Wato kamar inda muka ga wani abu yana trending a cikin kafofin yaɗa labarai ko sada zumunci kamar inda aka fi sani, to mun ga wani bawan Allah inda aka sa mai handcuff a hannu kuma ana dukansa, ana ya zagi wani babba a jihar Kaduna ko ya yi wani abu ba daidai ba a jihar Kaduna. To duk waɗanda suke wannan abin sun ci zarafin wannan bawan Allah, sun ci mutuncin shi, sun ci zarafinsa, sun ci zarafin iyalansa, sun kuma ci zarafin doka. Ba zai yiwu ko don bambanci na siyasa ko na bambanci na ra'ayi mutum ya yi abu ba daidai ba a ce wannan hanyar za a bi a hukunta shi. Ba zai yiwu ka ɓaci da kashi in ɗau fitsari in wanke ma ka ce ka tsarkaka ba. Kullum abin da muke faɗa kenan. Abu doka a zauna lafiya. Kai da aka sa ka ko ku da aka sa ku, don na ga yanayin dukan uwa mutum biyu ne. Shin meye tunaninku? So kuke ku burge wanda ya sa ku? So kuke ku nuna kun isa? So kuke ku nuna babu doka a ƙasa? Ai ba haka ake ba. Ko kisan kai yayi shine ƙarshen abu dai, ba wai a'a duka ko zagi yayi wa wani ba, ballantana ana magana zagi. To ko kisan kai yayi ba haka doka ta ce ku yi ba. Idan har za mu ringa ɗaukan doka a hannunmu, manya za su ringa sa yaransu su ɗau doka a hannunsu, manya za su ringa sawa ana ɗaukan doka a hannu, ana wulaƙanta kotu, ana tozarta kotu, to fa mutane fa ba inda za a. Kuma duk wanda yake sa a yi wannan abubuwa ya ɗaga kansa ya ga hotuna nawa ne a ofis kafin shi, kuma zai fa sauka, zai fa sauka. To wa'anda suka aikata su kuma me ribar su? Mutum magidanci a dan zargin yayi wani abu ku sa mai handcuff, sai ka ce wanda ya kisan kai, kuma ku kawo shi waje cikin dare ku ɗau abin duka kuna dukansa. Wannan sun ci zarafinsa har ga Allah, sun ci zarafinsa a doka ta ƙasa. Duk wanda ya ma abu ba daidai ba, to ɗaukansa za ka kai shi kotu. Idan ka kai shi kotu, kotu ita ce za ta kalle shi ta yi mai hukuncin da ya dace da shi. Amma wannan hukunci da aka yi wa wannan bawan Allah an zalunce shi. Kuma mu a matsayinmu na masu jimurin kare haƙƙin ɗan adam za mu bibiyi abin sai an bi mai haƙƙinsa da yadda Allah. Duk abin da yi wa wanda ake tunanin ya yi mar, shi ma ya bi haƙƙinsa ta hanyar da ya dace, ba ta yasa a dake shi ba, ba ta yasa a sa mai handcuff ba, ko kisan kai ga su nan da dama wanda sun kashe mutane ba su sa musu handcuff ba, bantana su kai ga duka. To wannan abin da aka yi an ci zarafinsa kuma ba za mu bari ba. Mu masu jimurin kare haƙƙin ɗan adam za mu bibiya mu ga waye ya yi abin, kuma za mu bibiya mu bi mai haƙƙinsa da yadda Allah.
To masu kallon mu, ƙarshen rahoton kenan wanda ni Bashir Ahmad na karanto muku.